أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, insha Allahu yau ma za mu ɗan yi tsokaci game da janyewa da lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar suka yi game da kare shi, da kuma tonuwar asirin Barista Rabi'u, wanda ya fito yana ƙaryata zarge-zargen Sheikh Abdul Jabbar yake wa su lauyoyin nasa na ha'inci da almundahana da suke aikata masa. Saboda haka, insha Allahu a wannan clip za mu saurari wani bawan Allah daga Kaduna wanda ya halarci launching da aka yi da shi Rabi'u, Barista Rabi'u kenan, da shi da wani bawan Allah, shi ma lauya ne, sun halarci wannan launching ɗin. A ciki Barista Rabi'u ya tashi ya yi maganganu a game da malam da gwamnati da sauransu. Saboda haka wannan bawan Allah daga Kaduna ya tona wannan barista asiri, ya fito da haƙiƙanin abubuwan da ya faɗa a wannan taro na ɓatanci ga gwamnati da kuma irin halin da malam yake ciki da kuma irin zaluncin da aka yi malam, dan a ƙarshe yanzu ya fito ya ƙaryata malam, kuma a ji shi yana neman ɗauki, yana neman yafiya na Ƙaribu, wanda insha Allah za mu danna wannan clip nasa wanda yake neman afuwa da rangwame daga ɓangaren shi yayan malam, wanda kowa ya san irin dabin da ke tsakaninsu da ƙiyayya da take tsakaninsu. Ya bar malam yana so ya koma can, yana neman ma a yi masa afuwa saboda laifukan da ya aikata. Insha Allahu yanzu za mu fara saurarar shi wannan bawan Allah wanda yake na Kaduna da ya tona wannan barista asiri, ya faɗi maganganu a kansa game da launching ɗin da ya halatta, ga shi ga barista. Saboda haka za mu saurare shi yanzu mu ji abubuwan da ya faɗa game da wannan barista. A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika na saurari wani waya ɗan gajere wanda bisa tabbaci mai waya ɗin ya ayyana cewa ya ayyana sunansa, ya faɗa shi ne Barista wani kamar yadda ya faɗa, kuma ya fara wannan waya da kamar haka cewa, "Ya Alhaji," sai ya ce, "Kaga wannan mutumin mu ma ya dawo kanmu, dukkan abin da muka yi masa." To wannan nukuda iya nan, akan iya nan zan yi magana. Duk sauran abin da ya gudana cikin wannan magana ta wani ya nemi yafiyan Halifa Karibu da wani abin da ya faɗa, wannan duka can masa. Amma dai wannan farkon abin da ya buɗe maganan nan da shi, gaskiyar magana, ina jan hankalin wannan yaro ya tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ka sani, duk shimfiɗar da duniya za ta yi maka, wallahi allazi la ilaha gairuhu, wannan shimfiɗan ba za ka tashi a kanta, wato tana ci gaba da yi maka zaƙi ba. Ba lallai ba ne yanzu idan tana maka zaƙi ya zama na wai za ka ci gaba da jin zaƙin daga nan zuwa rana ta yau. Yau ka lura da wani abu guda, dukkan tsananin sha'awan abin da kake yi, idan ka same shi yau, ka same shi gobe, ka same ka ji abin ya hau kanka. To wannan ita ce duniya. Saboda haka irinmu idan muka ji wannan magana da ka faɗa, wato kunya abin zai ban maganan, sai kawai na kallon ka a matsayin tsirara. Abin da yasa nake wannan magana shine, Kaɗan mun zauna mu da kai a Kaduna, kai ka san mun yi an yi haka, mun zauna da kai a Kaduna, ka zo da kai da wani lauya ɗin ɗan uwanka, mun zauna da ku, ka yi maganganu sosai, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, ka kun yi kaza, kun je kaza, kun je kaza, ka faɗi maganganu wanda a wajen jama'anmu da muke zaune da mu da su da kai, waɗansu mu suka yi ta kuka a gabanka saboda maganganun da ka faɗa, ka sa su kuka. Duk da tsakani da Allah, wallahi allazi la ilaha gairuhu, ko gizon ban yi ba da sunan wai kuka ko rawo, illa iyaka maganganun sun ban takaici. Amma wallahi maganganun ba sa kuka ba. Dalili shi ne, tun a lokacin kallon ɗan dirama da nake maka, wallahi na san abin da kai faɗan nan a wajen wallahi drama ne, domin kuwa wasan kwaikwayo ne, kai kaɗan ka a mutum biyu ka fito a lokacin. Wannan dalili sa kawai na kalle ka na kawai da kai. Kuma na biyu shine, shi ɗan uwanka ɗaya lauyan, shi ɗan uwanka, abin da yake fuskanka ba shi ne a fuskarsa ba. Kana magana ina kallon fuskanka, ina kallon fuskarsa. Wallahi tallahi tun a lokacin kallon fuskanka da fuskarsa nake kallo, na san wallahi ƙarya ne, amma na san a bar ta da yau da gobe za ta gaskiya za ta yi halinta gata. Duk maganganun nan da muka zauna da kai ka gaya mana an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuna gefe kuna ta kallon mu, kun ɗauka cewa menene muke yi. A rana ka kan yi waya kaza, a kaza kaza, kun tafi neman SAN, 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 kun tafi neman SAN, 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 gwamnati ta ɗebi SAN, kun tafi neman SAN, kuna neman SAN. Abinda ka requesting a gunmu a lokacin magana ce ta naira miliyan 60. Ka san an yi haka, ba lokacin warware magana ba ne, amma ina tuna maka ne ka ji tsoron Allah. A lokacin muka yi maganganu, kace ga irin abin da ake nema, naira miliyan 60. Muka ce maka bari mu ga abin ba ku kama duk maganganun da kai fa duk kaza, an yi kaza, an yi kaza. Don haka yanzu kun aje magana, an yaudare ku, an yi yaudare ku ne, an yi yaudare ku ne kawai. Yanzu kawai kun bar magana, kuna neman SAN, SAN ne, SAN, SAN ne. Yanzu ka gaya mana cewa kuna neman SAN, SAN, kun tafi nan, kun je nan, kun je nan, kuna neman SAN, sai don daga baya mu zo mu ji mai girma Sale Bakaro yana cewa SAN ba su da hurumin tsayawa a wannan kotu. Amma ka gaya mana a Kaduna cewa SAN, SAN ake nema, kun je neman SAN, kun yi kaza, kun yi kaza wajen neman SAN, ka sa mutanen mu kuka akan magana ba SAN. Amma sai daga baya kawai mu ji shi Barista Sale Bakaro, Allah shi musu albarka, kawai sai mu ji cewa yana magana cewa kotu, wannan kotu SAN ba su da hurumin tsayawa a ciki. Kana nufin kai baka san haka ba, ko kuma a ka gaya mana wani abu daban ne kuma akan wani abu daban? Mun zauna da kai akan wannan, ka gaya mana wannan magana, kai ka san an yi haka. Kuma yanzu kai a lokacin ka san cewa zuwan ka Kaduna, a duk wannan maganganun da ake yi, ya kamata ka tuna ba wani abu da kake ce duk abin da kuka yi ma wannan mutumin ya dawo kanka. Da kuka yi masa bi, da kuka yi masa bi, wani abu ne ka taɓa yi a kyauta, ko kuma wani abu ne ka taɓa yi a banza? A sana'an kai kake yi, neman kuɗi kake yi, sana'an kai. Kuma yanzu mu da muka zauna da kai a Kaduna, ka gaya mun, a volunteer ka zo Kaduna ko biyan ka muka yi? Ka taso daga Kano ka zo Kaduna, biyan ka muka yi? Cikin mu akwai waɗanda a lokacin daga a jirgin sama suka hau daga Lagos suka zo nan take cikin mintuna saboda mun yi da kai kana zuwa. Haba bawan Allah, haba bawan Allah. Amma ka gaya ka ce wai da dariyan ka kana ce wai wannan mutum ya dawo kanku da ya muku ne. Faɗi don girman Allah, me ya mai maka? Mutumin nan da tsare yake a kurkuku, me ya maka to? Ko kuma daga lokacin da muka yi magana da kai a Kaduna zuwa yau, Malam Abdul Jabbar ya fito daga kurkuku ne har ya maka wani abu, ko kuma me? Ko kuma ran da muka zauna da kai a lokacin ya maka wani abu? Babu abin da ya maka. A lokacin ka gaya mana cewa ka rantse Ce mana Gwamna Ganduje ya sha alwashi sai ya kashe Malam Jabbar. Ka gaya mana wannan, ka gaya mana cewa Gwamna Ganduje ya ba wa Malam Jabbar guba. Ka gaya mana wannan a Kaduna a cikin mutane. Ka gaya mana wannan, ka ce an ba shi guba ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk kalmomin da ka faɗa ɗin nan, mutumin da yake kaza, wai wanne ne gaskiya? Wancan ne gaskiya ko kuma yanzu wannan da ka ce ya dawo kanku, kai ma yanzu, kuma yanzu ya dawo kanku, ya Alhaji kuma yanzu ya dawo kanku, dai maka bi saboda Allah. Daga ran zuwa yau bai fito daga kurkuku ba. A kurkuku ne ya maka wani abu, ko kuma a kawai don ka ce masa ya amsa bayi da hankali, ya ce bari ba, shi kenan ya maka wani abu kenan? Ka ce masa ya amsa bai da hankali, ya amsa bai da hankali, me kake nufi ne cewa ya amsa cewa bai da hankali? Wato ya amsa bai da hankali, shi kenan a ce an kwakwashe masallatansa don a kai ma wanda yanzu kake neman yafiyarsa. Yafiyan me kake nema? Yafiyan ka gagara yi masa abin da yake so ka masa ko ne? Ina nufin yafiyan Malam Karibu saboda ka gagara yi wa Malam Karibu abin da yake so ka masa kake neman yafiyarsa, ko kuma me? In ba haka ba menene? Yaushe Malam Abdul ya taɓa saka ka je ka zagi Karibu ko ka kai masa wani abu? Yaushe aka kai haka? Haba bawan Allah, idan ka zame hannunka ka fita, ƙarfin addu'a ta sa ka ka fita daga cikin wannan tafiya, ka ce kai ka bata, ba komai, Allah ya raka taki gona, amma bai dace kuma a koma yarfe da sharri ba. Bai dace ba, bai dace ba. Wannan abin ka sani, duk nisan gona, duk girman gona, wallahi wallahi akwai kunyan ƙarshe. Duk nisanta akwai kunyan ƙarshe, za a baje ƙarshe. Duk abin nan da za a yi, za a baje ƙarshe. Saboda haka idan makirci da cin amana yana yin magani, waɗanda suka yi a baya ai da su yi ai yayi. Idan duka abin nan kai malam bai ɗauke ka a matsayin malam, ya ɗauke ka a matsayin ɗani, a matsayin ɗa ya ɗauke ka. Duk abin da za a yi ya kamata ya zama na yadda malam ya yarda da kai, bai yarda da ɗan uwansa haka ba. Yadda malam ya kai ne kaɗai ya zama da sai a gaban ka malam yake. Haɓa Allah, ai amana da yarda ba haka tsaye ba. Saboda haka abubuwa guda biyu nake jan hankalin ka kansu. Na farko, maganan mutumin nan, wannan kalma da ka ce mutumin nan ya dawo kanku, ka janye wannan kalma. Na biyu, maganan da ka ce kana neman da ka je ka nemi yafiyar Malam Karibala da kai ne, wannan abun kunya ne a ji wannan kalma bakin ka. Da kai ne da ka kasa yi wa Malam Karibu abin da yake so ka masa komai. In ba haka ba menene? Don me za ka ji yafiyarsa ami da aka yi? Me Malam Abdul ya maka daga zaman sa kurkuku zuwa yau? Me ina ala me da me za ka kwatanta wannan wayan da irin abin da ka gaya mana a Kaduna? Duk da ina gaya maka ni wallahi wallahi Allah la ilaha ghairu, tun lokacin da kake maganganu a Kaduna na san ƙarya ne. Wallahi tallahi na san ƙarya ne. Domin a lokacin ka faɗa, kai magana, kai magana, ba ni mantawa, ɗaya daga cikin wani ya tashi ce ka gaya mana abin da hankalin ba tashi, ka gaya mana wani abin da za mu samu sanyi. Ka tashi ka faɗa wannan shine kaza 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 kaza. Lokacin da kake wannan maganganun, shi wannan ɗin abin da yake fuskarsa yana ce ƙarya kake kai. Kuma ka mutu abin da ka gama, ka mutu aka ɗauki abin da aka ba ka tafi ka abin nan ka ce kaza ka. A cikin mu akwai wanda ya yi maka waya kana faɗan cewa kai wani abu da ake aikin banza ne, idan a nemo kuɗi ko a jani. Haba ba Allah, haba haba haba. Saboda haka ni abin da nake jan hankalinka shine ka tsoron Allah, ka yi wa kanka kiyamar laifi. Kana da sauran, in ka duba 'yan shekarun ka 'yan kaɗan ne, akwai saura a gaba watakila in Allah ya sa kana da rai, amma baka san kuma menene yake sauran ba. Kar ka yi saƙa da mugun zari. Wannan na gaya maka ne ba a matsayin challenging ba, ina gaya maka ne a matsayin shawari. Ka yadda tun da ka cire hannunka duka, kuma mun yadda ba wanda bai yi na'am ba, ba komai, amma don Allah ka yi harkar ka, shi ma malam ya yi tasa. Kar ka yadda da cin mutunci da yarfe da sharri da koma da Gaskiya da ba da labo da kaza da kaza, bari gaya maka, wallahi billahi allazi la ilaha gairu, duk yadda za a yi da duk kowaye za a saya, za a yi abin da Allah ya yi ne kawai, abin da ba wanda zai iya yin abin da Allah bai ba. Wallahi in malam Allah ya kaddara masa rayuwa ta zo ƙarshe, to duk duniya in za ku taru ba za ku iya amfana masa ko biyu ƙara masa mudda ba. Haka kuma idan rayuwarsa tana nan, wallahi duka sai ya gaba ku da ko abin da kuka shirya da abin da kuka shirya duka. Ku sani in duk kun bar bayansa, a bayansa akwai alƙahar. Saboda haka kamar da na ce, Allah Ubangiji shine abin dogaro kuma gare shi aka dogara. Saboda haka ka farka, ka farka. Idan kana neman yafiyar Malam Karimu, ka san ta inda zaka je. Ba wai na yafiya ba ne, kawai ka canja salo. Ba me a ciki, kawai ka canza salo, tun da wancan abin, wancan salo ta ƙi yin aiki ne, ka canza wata kawai. Amma wani magana kaza kaza kaza, wani kaza kaza, ko kuma ka bayar in kuma akwai wani ajiye wani abu ne a tsakanin ku, ka je ka bayar masa da abin da yake tsakanin.
To mun ji irin abubuwan da wannan bawan Allah ya faɗa game da wannan barista da kuma irin cin amana da ta biyo baya. Wannan kenan. Kamar yadda aka sani, shi barista Rabi'u ba wa iya lauya malam ya ɗauke shi ba, ɗauke shi a matsayin ƙani kuma kamar ɗan uwa, dan ya haura shekaru tare da malam kuma lauyansa ne. Amma yau sai gashi ya fito yana faɗa wannan maganganu, yana ƙaryata malam, yana faɗa abubuwa wanda ba su dace akan malam ba. To duniya ce dai ta ishi kowa riga da wando, kuma nan ba gidan zama ba ne. Duk abin da kai na ƙulle-ƙulle, to lallai za a girba a lahira. Duk wanda ya wani abu na ƙulle-ƙulle da wata murmura, to ba iya ne gidan hisabi da gidan sakamako ba, akwai lahira. Allah yana nan a madakata. To sannan yanzu insha Allahu za mu saurari wani clip wanda a ciki za a ji muryar shi wannan barista Rabi'u yana yin waya da wani bawan Allah, yana gaya masa ya isarwa da shi Karibullah Nasir Kabara cewa saƙo cewa ya yi haƙuri akan laifin da ya aikata masa. Can mun ji abin malam, sannan kuma ya ƙi ya ambata abin da malam ya musu, ai sun ce wai sirri ne, wanda shi kuma malam ya faɗa a ciki akwai tirsasa shi ya ce wai bai da hankali, malam ya ce ba zai yiwu ba. Sannan da magana hana shi magana a kotu, malam ya tambaye su me dalili, ba su ba shi dalili ba. Sannan dai da wasu abubuwa wanda sai a hankali, wanda a shi kun ji a wannan clip ɗin da ya gabata har magana kuɗi da ya je ya ce musu su ba shi miliyan 60. Haka dai duk dai kun ji abin da ya gudana da abin da ya faru. To insha Allahu yanzu ga wani clip shi ma za mu sa na Dr. Fuad Umar da Kibla FM. Za ku je da yi open discussion, ya tattauna da mutane daga sassan duniya game da shi wannan lauya, bayan da ya kira shi ya shirya da shi ya karyata duk abubuwan da suka faru. To amma kuma yanzu ga shi ya zo yana apologizing, yana wani abu. To me yake nufi da wannan neman gafara da yake a wajen shi Karibullah? Me yake nufi da wannan bayan nan ya ce ya ba malam, ba shi ba malam? To yanzu a saurari wannan shi ma clip lafiya, wanda shine na ƙarshe, wanda muna kira kafin na sa shi ga 'yan uwa cewa a ƙara haƙuri akan wannan jarabawa ce daga Allah. Dama Allah ya ce kuna san za ku imani ba za mu jarraba ku ba. To wannan jarabawa ce, sai mu ƙara haƙuri, mu ƙara juriya, mu ci gaba da addu'a. Kuma ba wai iya addu'a za mu tsaya ba, kamar yadda hali nuna yanzu, lallai dole sai mun fitar da kuɗaɗenmu bayan addu'o'i da muke yi, wanda za a ƙara ɗaukar lauyoyi a ƙara kula da haƙƙinsu. Muna ƙara kira akan wannan, 'yan uwa a taimaka a dafa. Wanda yake da dama ya iya bada 5,000 to ya bada ita, kai ya ce zai bada 1,000 ko ₦100. Wanda yake da dama ya bada 50,000 ya bayar, kada ya ce zai bada 5,000 ko 10. Duk wanda yake da hali ya kawo a gagganda a dinga sallama wannan lauyoyi da za a ɗauka. Kuma shawara ga wanda suke tsara wannan abubuwa, da Allah kada a ɗau lauyoyi Hausawa. Kun ga dai yadda lauyoyi suka yi mana Hausawa kuma musulmai, ga irin yadda abin da suka yi. To da Allah sai a kiyaye a ɗauko lauyoyi ko Katafawa, kuma a ɗauko musulman ne ma, a ɗauko masu aƙida kamar ƴan Ƙur'aniyun ko kuma ƴan Shi'a. Yauwa, to wannan kenan, a san dai irin lauyoyin da za a ɗauka, saboda gashi yanzu mun ɗau Hausawa musulmai sun ba da mu, sun yi ha'inci, sun yaudara. Saboda haka wannan kenan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Ku saurari wannan Clip ɗin.
Assalam, sunana Fuadu Umar, ina gaida dukan ku da ke sauraron mun Qibla FM. In cika muku kuma fully fully, kar wasu je su doke shi as an excuse. Salamu alaikum, welcome to Qibla FM, sunana Fuadu Umar. Duk da kake sauraron mu, ina maka welcome, ina ce maka welcome, domin wasu wurin ku safiya ne, wasu rana ne, wasu cikin dare ne, amma duk da kake wannan suna salam yana apply, yana apply. Za mu zo mu cika muku wani alkawarin da muka yi muku cewa za mu zo mu have wato another episode na shiri mai suna Open Discussion. Akwai maganganu da dama, latest development and happenings. Da mu zo mu have a discussion, mu agree to disagree. Wasu magana na nan ka ji ka yi ra'ayi da shi, wani ba ka ra'ayi da shi, wani na nan kuma ya zo kuka nashi, amma ku tuna Qibla FM ba ki da gaya, ba zuwa gaya, ba shigowa gaya. Website mu shine qiblafm.com. Mu tafi. Great. Ina ce muku welcome to Qibla FM again. Sunana Fuad Umar, wanda za mu have a discussion kuma za mu keep shi real, za mu aje shi 110%, za mu aje shi kuma ne black and white. Wannan tattaunawar mu za ka yi ra'ayi wani ɓangare kuma baka ra'ayi, haka kuma za ka faɗi, za su faɗi, mu faɗi, mu duka kowa fada nashi, amma mu try mu keep shi, mu backing shi with wasu evidences ko wani reasons da yake yana make sense. Wannan ya take discussion nan a long way. Za mu koma back to Kano State, Nigeria, wannan jihar, domin akwai wani case daga court. Wannan case nan idanun al'umma na kai, idanun al'umma yana kai wannan case nan, wanda yake accused individual na shine Sheikh Dr. Abdul Jabbar. An accusing shi, aka ce ya yi wasu maganganun da yake bai dace ba game da ma'aiki. Aka tafi da shi court. Daga kotun first day aka sentencing shi to, ba sentencing shi ba, aka ba da umarni alkali Sarki Yola wanda ke zaune kan magana ya ce wai a ji a kulle Dr. Abdul Jabbar daga kurkuku. Aka tafi da shi wurin nan, ba da sentence ba, amma shi ya je ya ce a ji a kulle shi wurin nan. To tun wannan lokacin da aka ja kulle shi har wa yau, har yau ga ana cikin wato case in. To Sheikh Abdul Jabbar ya samu lauyoyin da suke zuwa da shi court domin su je su kare hakkin shi, su try su defending shi, su samu mishi wani good outcome. To wannan lauyoyin kai da kai suna ba da update, ana jin maganganun da suke yi, suna ƙoƙarin su kai kawowa, ko da yake wasu suna shakkan su tun farko, amma dai suna dai zuwa court da shi su je su yi magana su dawo, etc etc. Amma shaka waye gari shekaran jiya da wannan lauyoyin da shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar sai suka samu matsala, at least according to maganan da muka ji a bakin cikin su ɗaya mai suna Barrister Rabiu. Ya fada a nan on Qibla FM, ya ce ba shi kawai ne ya samu matsala tsakanin shi da Dr. Abdul Jabbar ba, wani lauyoyi guda guda biyarin duka da suke representing shi duka sun samu matsala da shi. Da dalilin wannan matsala dukkan su biyar sun janye, ba za su te da shi court su je su kare mishi hakkin shi wurin ba, sun janye services nan, sun janye. Na muna mutane na tambaya, na speculate, shi me ya kawo haka? A ce wai all of a sudden kun samu fada saɓani ar ku janye service, ba ku zuwa da shi court kuma ku je ku defending shi. To ya baya mutane dama suna speculate, suna tambayan questions, shin menene abin? Sun karɓi wani kuɗi ne? Akwai waɗanda suke gaya ma Qibla FM wai su suna gan kaman lauyoyin sun karɓi kuɗi, an ba su wasu kudade ne da sauransu. Dan soma da wannan maganan nan, dan soma da kan wannan magana domin mun buɗe phone lines nan. Me kai da kake saurara kuma kila kana da abin fada, in an buɗe phone lines sai ka kira ka zo ka faɗi. Maganan cewa an ba lauyoyin na wani kuɗi ko sun karɓi wani cin hanci wani wuri domin su janye from representation, Su ce wai ba su represent Sheikh Abdul Jabbar kuma. Wannan maganan nan, it is ba mu ce bai da possible ko sun fi ƙarfi su yi, domin kuɗi ba abin da bai yi, yana yi ko menene inda kuɗi na ciki. Amma wannan zargin da ake ma wanga lawyers nan, Barrister Bakaro da Barrister Rabiu. Barrister Bakaro shi da sauransu, sunayensu ya kwakwanta mini, ba wani kwakwaran evidence, hujja karara wanda waɗanda suke cewa kaman an ba su kuɗi ko sun karɓi kuɗin nan, ba su da wannan hujja da suka present wanda zai nuna karara kaman kuɗi suka karɓi suka janye suka ce ba su represent shi kuma. Wannan hujja ba shi na evidence na inda yana nan, to Kibla FM mu ba mu gani ba, sai dai mu daje muna ji dai wasu na fadiwa cewa suna gan ko a ganin su sun karɓi kuɗi. To wayannan mutanen kuma muna gaya musu su kawo hujja, evidence kan wannan maganganun nan wanda zai nuna ko shaidu da za su zo su ce kamar eh, sun ba su kuɗi, sun karɓa kuɗi. Wannan ɓangaren ne ya kamata mu taking shi out of the plate right away. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan sha'anin wai sun karɓi kuɗin nan, shi wurin nan ba evidence. Amma akwai wani maganan da wasu suke yi, suka ce wasu cikin lauyoyin nan sun yi wani deal ta kasa. Deal ne sa da suka samu abin da suke so ko aka yi musu wani alkawalin, sai suka janye. Barrister Rabiu kuma ya ce ba haka nan ba ne, wani saɓani ne tsakanin su lauyoyin da kuma Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Su a lauyoyin suna gan kaman ga yanda ya kamata a tafiyar da sha'anin kotun, sai suka ce Sheikh Abdul Jabbar kuma yana da wani manufa daban koko tunanin shi daban ne, yana jan su aje su wani anyan da yake su suna gan kaman bai zama ma case ɗin shi dan alhairi, wa bai zama ma case ɗin alhairi, yana so ya control yanda su za su handle case ɗin nan. Su kuma suka ce su lauyoyi ne, a bar musu. Ta nan wasu mun ji bakin shi wannan bawan Allah Barrister Rabiu, amma Sheikh Abdul Jabbar yana cikin kurkuku, ba ji ɓangaren shi ba. Me ya faru tsakanin shi da wato wa'anga a lauyoyin nan, ba ji ba. Sa'an nan kuma Barrister Rabiu na tambaye shi da shi da Barrister Bakaro da sauransu nan duka suna da ra'ayi ɗaya game da abubuwan da yake fada a kan Kibla FM. Sai ya ce eh, dukkan su ra'ayinsu ɗaya ne, sun janye, ba za su komo su je su kare shi daga court kuma ba, sun janye services nan. Shi ya yi magana kuma tun da ya faɗa wannan maganan nan, wannan lauyoyin sauran ba wani cikinsu da ya zo ya janye, ya ja kan shi ko ya zo ya dismiss wannan maganan Barrister Rabiu ne, ce kama a shi ba shi tare da wannan wato maganan da Barrister Rabiu ya faɗa. Duka sun shiru, sun shiru. Kila ba su ji ba, kila sun ji, amma dai ni na da imani sun ji, kuma sun ji shi kan Kibla FM. To in sun ji suka yi shiru, ba su ba da response ba, bi ma'ana maganan Barrister Rabiu nan gaskiya ne, suna da ra'ayi ɗaya. Lauyoyin duka sun doki shawara ne da ra'ayi ɗaya suka janye together. Za mu ce maganar shi na haka nan ne. Amma shin Barrister Rabiu, mutane suna tambayan wannan wato jan bayan da ya yi from the case shine the only reason, ko dai a'a wasu sources na nan da yake su suka pushing shi withdraw da sauran lauyoyin nan? Har wa yau ba evidences, amma wani abu ya fito, wani maganan da shi Barrister Rabiu ya yi ya fito yau, maganan ya wasu. Cikin maganan za ku ji yana ba wani bawan Allah haƙuri, ya yafe mishi laifuffukan da ya mishi. Shi wannan lawyer Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake ba yayan Sheikh Abdul Jabbar haƙuri, yayan shi mai suna Sheikh Karibullah, yana ba shi hakuri wa duk wani laifin da ya yi mishi ya yafe mishi. To wannan maganan ga ya fito a day after kai magana da Cable FM, ka ce musu kaman kun samu saɓani ne game da yadda ake tafiyar da case in nan, shi yasa ka janye. Amma shi aka waye gari kuma ga wani audio da yake wanda suka san muryarsu sun ce shi ne, sai dai ya deny a dismiss. Amma in ya kasance shi ne gaskiya, me ya kai ka kuma bayan ka withdraw from the case nan, sai ka je wurin opponentin shi wanda shi da su suke saɓani, ka je kana ba su hakuri, ka ce in ka musu laifi, in ka mishi laifi, ya yafe maka laifukan da kai? Bari mu zo mu buga jama'a su ji, sa'annan mu ci gaba. Eh, ya kawo muna wannan file ɗin nan, don nan akwai question wurin nan. Shin ka switch side ne, ko dai a'a ka samu wani matsalan aiki ne da Sheikh Dr. Abdul Jabbar? Mutane na wannan tambaya, suna wannan tambaya. A buga wannan file na in a moment mu ji maganan da ya yi lokacin da yake ba wato Sheikh Karibullah hakuri ya yafe mishi. To akwai wani abu cikin maganan nan kuma da zan zo faɗi muku, da kuma ya kamata shi Barrister Rabiu ya yi ma al'umma adalci, ya wanke muna wannan shakkun nan, ko a ya clear mind al'umma, mu fahimce da kyau, mu fahimce. A roll wannan file na yanzu nan, right, run it.
Ya Alhaji, mu ma wannan mutumin ya zo kanmu bayan da abin da muka yi masa, to Allah ya sauke. Duk wani abu da suka faru, kawai abin da na ce cewa na yi, na farko dai ya kamata na nemi gafara duk wani mutum wanda na cutar ko da harshe na ko da aiki na a dalilin Abdul Jabbar, musamman ɗan uwansa Halifa Karibullah. Ya kamata na nemi afuwarsa, na nemi yafiyarsa. Kuma Alhaji, idan akwai wata hanya wacce za ka iya isar da wannan saƙon nawa wajen Halifa, tunda na san alaƙarka da shi, to da Allah ina buƙatar a isar min da saƙo. Ina so a gaya masa ni Barista Rabi'u Abdullahi Shu'aibu ina neman afuwarsa idan na yi masa wani abu ko da bakina ko da aikina da ya ɓata masa akan Abdul Jabbar, domin na san ni dai a tunanina na san na yi, to amma mai yiwuwa kuma shi bai san na yi ba. To amma ina neman afuwa saboda akwai abubuwan da ɗan adam baya ganewa, sai yau da gobe ce suke sa shi ya gane. Musamman an ce, man lam tufidhu al-ayyamu lam yanfa'uhu ma zaha bihi al-wa'izu yawman aw gada. Duk wanda ranaku ba su amfanar da shi ba, to abin da mai wa'azi ya wuni ko ya kwana yana gaya masa ba zai yi amfani shi ba. To wannan shi ne abin da nake so na ce matuƙa da gaske.
Kibla FM. Kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan muryan ga wanda suka san muryan shi sun ce wai gaskiya lawyer, tsohon lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Barrister Rabiu. Wai muryan shi kenan. Yana bin wasu mutane opponentin Sheikh Abdul Jabbar yana ba su hakuri. Ya ce akwai wasu abubuwan da ya yi, musamman ya yi shi against wato yayan Sheikh Abdul Jabbar mai suna Sheikh Karibullah. Amma yana rokan Sheikh Karibullah ya yafe mishi. Wai wasu abubuwan shi bai san yayi ba, amma shi ya san yayi, amma Sheikh Karibullah bai san shi yayi ba, amma ya yafe mishi. Ta wannan maganganun da ya yi duka, ya ce wai cikin sha'anin Sheikh Dr. Abdul Jabbar. To ya ba mutane impression kaman kila akwai wani abin da yake da shi da Sheikh Abdul Jabbar sun je sun yi wannan abin nan. Kaga yana magana, wato wani abu ne da yake yana magana ne kaman hey, hey, wani magana ne kaman abin ya fito, koko shi ya fito da abin nan, one or the other, yanda aka fahimce shi kenan. To tambayan shine, Barrister Rabiu, menene ka yi against Sheikh Karibullah? Me kai mishi Cikin sha'anin case ɗin Dr. Abdul Jabbar ga. Kuma wannan abin da ka yin nan, kai da Dr. Abdul Jabbar kuka yi ko kai kadai ne ka yi? Domin yanzu ka bar duniya an san dai kamar kun yi wasu abubuwan, ka ba da wannan impression. To wasu suka ce wai ba wani abin da aka yi, ka cook up wannan abin nan ne domin ka rebuild bridges da yake ka burn, in ji wasu. Su kuma tunanin su kenan. Amma nan wurin na yana da very critical. Akwai wani abin da ka yi unethical against wannan bawan Allah ne, ko dai a'a ka yi shi ne, in ji wasu kamar da suke fada, wai ka yi shi ne domin as a form of wato kana son ka revenge against wato wannan bawan Allah domin kun samu matsala. Wai sai sa suna tamman ka switch side ne, ka bar ɓangaren ga ka komo ɓangaren ga ne, ko dai a'a ka bar aiki da shi ne kawai. Mutane na son su gane wai Barrister Rabiu, ina kake saye yanzu? Ka bar ɓangare ɗaya ne ka je wancan ɓangaren, ko dai a'a ka bar ɓangaren ga domin kun samu matsalan aiki, shi ka kama zangonka kana zaune gefenka kana kulawa da sha'anin aikinka, ko dai a'a ka bar ɓangaren ga ne ka komo nan ganga ka zo ka gaya musu sirrin da ka sani da game da Sheikh Abdul Jabbar da sha'anin case ɗin duka ne. Wasu kuma na tambaya, suna tambaya, domin yanzu nan abin da wasu suke zarge, suka ce wai Barrister Rabiu wai an sa shi ne tun farkon cikin case ɗin nan ya shiga cikin sha'anin case ɗin, amma su suna gan kamar an sa shi ne domin ya samu information ya zo ya koma da case ɗin baya, in ji su suna mishi wannan zarge. Wannan zargen nan mun jiji, amma ni personally ni ban doke shi da wani muhimmanci ba, domin ba wani hujja kan wannan zancen nan. Amma yanzu kuma yanda aka same shi kuma ya bar aiki da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, sai bai koma ya saya ofisin shi ko sana'an shi na lawyer da yake yi ba, sai ya koma wurin kuma Sheikh Karibullah, ya je na ba shi haƙuri, yana neman wasu, wato bai da ba wani matsala in kana ba shi haƙuri, in dai ka mishi laifi tsakaninka da Allah, dan ka yi abin da yake ya dace ne, ba wani matsala. Amma yanzu mutane na confused, ka je ka join wannan side nan ne ka feeding su with information da yake ka sani yanzu game da shi Sheikh Abdul Jabbar da kuma sha'anin case ne, ko dai menene? Domin wasu na kama akwai conflict of interest nan. In kun samu matsala ma, bai kamata ma a samu kana masawa ka shiga wancan ɓangaren ba, in ji wasu. Ni ina aje tambayoyin nan ne domin tunanin al'umma ne muke shiga mu kwalkwalo wannan yadda suke think, mu aje. Sai mu aje Qibla FM yadda muke yi kenan. In mun buɗe phone lines kuma za ku ji maganan nan daban-daban, kowa dai ba da nashi ra'ayi. Wani ka yi ra'ayi da ra'ayi, ka yi ra'ayi da shi, wani kuma yana fadiwa magana za ka doki kawai ka sa shara. Da ka doki maganan ka sa shara kawai wani da ya fada wannan maganan da. Akwai wasu mutanen da su yi magana haka nike yi, kana faɗi magana sai sa garbage, sai sa shara. Wani kuma kana fadiwa sai in yi ra'ayi da kai immediately. Wani lokacin kuma ban ra'ayi da kai kai saye, amma daga baya na yi tunanin maganan shi in ce kai, wani ya fada gaskiya. Yasa yanzu abin da ke cima mutane tuwo a kwarya yanzu yake firgitar da su shine Barrister Rabiu, wa'ancan lauyoyin da suka janye ba ji su sun je suna ƙoƙarin rebuild wani relationship tsakanin su da wasu mutanen da suke da saɓani da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba. Amma sheka aka waye gari ga audio ka, ga audio ka. Shi yasa yanzu ga tambayan Barrister Rabiu, inda misali kai da Sheikh Abdul Jabbar ba ku samu matsala shani yanda ya kamata ya tafiyar da case ɗin ba, inda ba ku samu matsala ba, tambaya nan ke maka fawo, in ba ku samu matsala ba, da shin za ka je ka ba shi Karibullahi haƙuri ko da ba za ka yi ba? Tambayar da mutane za su yi kenan.
Ina shiga cikin tunanin mutane ne in fito da wannan tambayoyin nan domin bawa Allah na yayi ma al'umma adalci. Inda kaman misali da kai Barrister Rabiu da Dr. Abdul Jabbar ba ku samu matsala ba, komi na tafiyan da ya kamata. Tambayan da shin da za ka zo ka yi wannan audio ka ba Karibullah haƙuri ko da ba za ka yi ba? Inda ba za ka yi ba lokacin da kada shi kuke tafiya da babu matsala, sai yanzu da kuka samu matsala za ka yi wannan, mutane sun ce ba sincerity cikin wannan audio da kake yi na ba hakurin nan, ba tsoron Allah ciki. Inda in ba domin kun samu matsala ba da ba za ka yi ba, to mutane sun ce wannan audio da kai kake ba Sheikh Karibullah haƙuri na, sun ce ba adalci cikin, ba tsoron Allah ciki, you not being sincere. Sun fari domin timing nan fawo shi za duba timing nan, ka duba lokacin da kuka samu matsalan da lokacin da kake wannan audio. Amma masu sauraro on Cable FM, zai yiwa kuma shi Barrister Rabiu ya san ya discover wani abin da yake mu ba mu sani ba. Zai yi very possible, you don't know. Ke sa muna shiga kwakwalwar al'umma ne, muna ciro tambayoyin nan domin mu reason da situation nan. Amma zai yiwa shi kuma ya discover wani abu, akwai abin da yake ya gani ko wani abin da yake ya faru. Don kun tuna jiya ya ce wai akwai wani client and representation relationship wanda yake representatives da client suna da wani relationship da yake confidentiality na ciki, ba su su fito suna wani magana ta wani ɓangare, amma sun yade su baka kadan. Maybe wurin nan ya hana shi kuma magana, maybe wurin nan ne. Amma inda wurin nan ne, to wancan ɓangaren inda suna nan suna sauraron Kibla FM, su release Sheikh Abdul Jabbar from wannan agreement nan, ya so ya ba Sheikh Rabiu dama ya faɗi abin da yake akwai, in akwai kenan fa jama'a. Yadda ake warware wannan alkawalin kenan, in kai da client kuka sign wannan non-disclosure agreement, sai zamana shakku ya tashi ciki, ana so a gane wa ke faɗin gaskiya, wane ne bai faɗin gaskiya. To kana ka release, ka zo ka ce kaman ka janye wannan agreement nan, yanzu a faɗi, domin shakkun na so yayi yawa cikin wannan shani, shakkun na so yayi yawa. Matsalan cewa wato Barrister Rabiu ya karɓi kuɗi, an mishi wannan zarge, mun tambaye shi kan Kibla FM, ya deny, ya ce bai karɓi wani kuɗi ba, ba wani kuɗin da ya karɓi. Kuma gaskiyar magana ba evidence, ba hujja ɗaya da aka kawo wanda ya nuna kamar ya karɓi wannan kuɗi. Ba hujja ɗaya ko wani shaidu da aka present da suka nuna kamar Barrister Rabiu ya karɓi kuɗi, ba shi nan, ba shi nan. In akwai ne a kawo, sai ya clear wannan ɓangare kuma gan kamar lalle batun shanin kuɗi na ciki. Amma in dai ba fito da wannan ba, then ya kamata a kuma ba mutane fahimtar suna speculate, in suna fitowa da nasu speculation here and there, domin abin dai kowa ya keep tight. Sheikh Abdul Jabbar shi an ba shi excuse abin da ya sa ba ji ta ɓangaren shi maganan ba, domin yana kurkuku, an kulle shi. Amma Cable FM ta ɓangaren shi ƙofa na buɗe, abin da yake ya faru a kawo wannan representative ya zo ya yi magana, domin jiya mun ji bakin Barrister Rabiu. Ta ɓangaren Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuma kofan Cable FM na nan a buɗe, a zo da wannan representative wanda yake yana da access to Sheikh Dr. Abdul Jabbar, abin da yake ya faru tsakaninsu al'umma kuma su gane su sani, domin yadda ake abin ke tafiyan akwai kura, ya kamata a gane abubuwa da dama, ya kamata a gane. Domin ka ji maganan ga da Barrister Rabiu wurin sha'anin kuɗin nan, ni dai gaskiya ban convince kamar ya karɓi wani kuɗi ba, ba hujja ko guda da aka zo aka present against him, babu.
Kirin ta ji wasu dai suna fada, kun san mutane an faɗi a batun kuɗi ne, batun bai da ban mamaki kamar ya faru kamar sha'anin kuɗi na ciki, amma fadiwan ba shi ke sa abin ya zamo gaskiya ba, sai ka zo da wani hujja, kwakwaran hujja da dalili kan wannan magana na, sannan magana ya zaunu. In ba haka ba, an ce wai ya karɓi kuɗin nan, ba wani evidence kan shi. Amma movementin da yake take wa, in aka hada da wannan zargen da ake mishi da wannan tafiyan da ya zo na yi na shiga gona wurin Sheikh Karibullah, yana cewa yana ba shi haƙuri ya yafe mishi abin da ya mishi, kuma Sheikh Abdul Jabbar yanzu ya turn, ya dawo kansu kuma yanzu da sauransu. Wurin mutane ke, wato in ka duba situation nan, shi ne tambaya again: shin Barrister Rabiu, ka bar aiki da shi ne ka koma kana sana'anka ta gefe ne, ko dai ka bar aiki da shi yanzu za ka je ka yi baki ɗaya da opponent shi, mutanen da suke yaki da shi? Tambaya ne da yake na shanya yana na aje, babban tambaya ne da ya kamata a answer, domin abin da muka ji na muryan nan shi yasa na yi wannan tambayan nan. Za mu buɗe phone lines, kai da kake sauraron yanzu nan, in kana da wani contribution, wani magana ɗaya biyu, za ka kai kira yanzu nan ka zo ka faɗi. Amma ku tuna, Kibla FM ba kira gaya, ba zuwa gaya fau. Ka shirya magana wanda yake yana shigen ƙwaƙwalwa. Mu sake ji maganan Barrister Rabiu na saƙon da ya yi zuwa ga yayan Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Karibullah. Mu ji yanzu nan Kibla FM. Roll it.
Ya Alhaji, mu wannan mutumin ya zo kanmu bayan da abin da muka yi masa, Allah ya zoki. Duk wani abu da suka faru, kawai abin da na ce cewa na yi, na farko dai ya kamata na nemi gafara duk wani mutum wanda na cutar ko da harshe na ko da aiki na a dalilin Abdul Jabbar, musamman ɗan uwansa Halifa Karibullah. Ya kamata na nemi afuwarsa, na nemi yafiyarsa. Kuma da idan akwai wata hanya wacce za ka iya isar da wannan saƙon nawa wajen Halifa, tunda na san alaƙarka da shi, to da Allah ina buƙatar a isar min da saƙo. Ina so a gaya masa ni Barista Rabi'u Abdullahi Shu'aibu ina neman afuwarsa idan na yi masa wani abu ko da bakina ko da aikina da ya ɓata masa akan Abdul Jabbar, domin na san ni dai a tunanina na san na yi, to amma mai yiwuwa kuma shi bai san na yi ba. To amma ina neman afuwa saboda akwai abubuwan da ɗan adam baya ganewa sai yau da gobe ce suke sa shi ya gane. Musamman an ce man lam tufiduhu al-ayyamu lam yanfa'uhu ma zaha bihi wa'izu yawman aw gada. Duk wanda ranaku ba su amfanar da shi ba, to abin da mai wa'azi ya wuni ko ya kwana yana gaya masa ba zai yi amfani shi ba. To wannan shi ne abin da nake so na ce matuƙa da gaske.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kun dai ji, eh, kun dai ji. Mun buɗe phone lines na wanda kuke saurara ku kira, ya so mu ji naku contribution. Wanda ka kira kuma ka tafi straight ka yi magana. Kana da wani minti 1, 2, 3 ka yi magana. In ka je wani magana mai tsawo, za mu yanke line na. Isa wanda aka doki kiranka, ka je straight to the point, ka fada sunanka da inda kake kira, ka yi magana. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salam. Alhaji Musa ne daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
To, fata alhairi, duniya na sauraron kan Kibla FM. Bismillah.
Yawa, to Shek Fuadu, kamar maganar lauya, shi lauya dama ai duk mutumin da kake tare da wani kana mu'amala da shi ta aiki na harkar lauya, kuma ka koma kana ka kewaye da wasu maƙiyan shi kana alaka da su, ko da ka ce ba ka ga wani sirri ba, ai an san kenan ai kai sirrin ne kai ka je ka ba da haƙuri don ka ga wasu abubuwa. Kuma shi munafurci, Mustapha Adu, ko ba daɗe ko ba jima, muna aiki Allah sai ya bayyanar da shi, sai ya fito hili kowa ya gane shi. Duk wanda kake tare da shi, inda wata manufa kake tare da shi, kana kan wata gaba ta yaudara, Allah ba zai baka ba. Dole sai ka hito bayyane, Allah ya bayyanar da kai. Dama to shi wannan lauya, saboda Allah, ko da ya nemi ya kare kan shi yanzu, Ba ya hita da sunan munafiki. Saboda me yasa ba zai hita daga sunan munafiki ba? Ka ce ka ba aiki da mutum, tunda ka ba aiki da shi shikenan sai ka kama gaban ka je ka yi wasu ayyukan ka can na gaba. Amma ka dawo kana dawowa kana neman gafara ga wasu maƙiyan shi, kaga ko da kana da gaskiya sai an gane akwai wani abu ƙarƙashin gaskiyarka kenan. Ka baro can ne ka koma nan wurin, kenan akwai wata manufa kanka. Amma ni tausaya mai nake yi saboda matsayin na aikin shi yanzu kowa ya fahimci shi, in dai aka fahimci haka yake, ai ba mai kawo mai kes tunda an san munafiki ne kenan, ba mai kawo wani kes hannun shi in dai ba ire-iren su munafiki. Ina tausaya mai dan duk wanda aka da shi ka dawo kai ta daga bayan shi ka koma wajen makiyin shi, to ko kai shi gaskiya a za a ɗauka kai munafiki ne.
Haka nan ne.
Hello? Eh, kai shi gaskiya abin da masu hankali za su ɗauka.
Muna
Eh, ko kai shi gaskiya abin da masu hankali za su ɗauka kai munafiki. Ka bar wanda aka san ka tare da shi, an ce shi aka san ka da shi, ka koma wajen makiyin shi. To kenan ko da mi ya maka dama sai a ce dama kana da wata manufa ƙarƙashin zuciyarka, ka te ka fallasa sirrin shi. Shi kuma ya ce ai jiya da mun saurari shirin da ya ce shi aikin su ba zai faɗi wasu maganganu ba na tsakanin su na amana da suka da Abdul Jabbar. To kuma yanzu ya ce ka ji abin da mutumin ya mani Abdul Jabbar ko kenan akwai maganganu waɗanda za a yi ta fallasa, nan kuma ya fallasa kan shi ne ya fallasa. Shi dai Malam Abdul Jabbar duk abin da za a yi mai Allah dai yana tare da shi. Duk mai zalunta shi yake ganin zalunci yake mai koya mai kaidi ko mai sharri, Allah na tare da shi, Allah kuma na tare da shi, albarka alqur'ani. Kuma mu masu ƙaunar shi, masoyan shi, muna addu'a ba dare ba rana, muna mai addu'a Allah idan kure ya yi maka to ka yi mai, ko in zaluncin da ake mai Allah kai ke maganin azzalimi, azzalimin da ke zalunci.
Na'am, mun gode maka dan wannan da wannan contribution. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu ɗauko another caller right away on the line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Barka.
Sunana Bangis Eladan Kaura na da Zamfara State.
To fata alheri dan wayi maganan Kibla FM, duniya na saurara.
Da farko dai ina mai maka addu'a Allah ya saka mana alheri.
Amin.
Sannan abu na biyu, lauyan nan jiya mun ji shi a yanda ka kunna shi kuma ka kira shi kake tambayar sa. To ni abin da zan cewa a nan gaskiyar magana, lauya Bakaro ya yi wa Allah yaji. Mr. Fuad, in baka manta ba kuma in duniya bata manta ba, ka mai tambaya akan mas'alar kuɗi da aka cewa ya karɓa da kuma ainihin abin da ya haɗa har yasa ya ban malam akan kare shi akan shari'a da ake Amma Eh, lawyer Rabiu, eh, amma ya ma rantsuwa da Allah ya ce in ya karɓi wani abu kar Allah ya bashi abin da yake nema, ko kuma Allah mai kaza mai kaza mai kaza, kamar yadda ya faɗa jiya.
Lawyer Rabiu kenan. Na'am.
To unfortunately kuma yau sai gashi an samu wannan rahoto ga wanda ka buga yanzu duniya ta ji shi, kuma shi ne muryarsa ce, mu mun san muryarsa, sannan kuma ga ƙarara ya ambaci sunan shi a cikin clip ɗin yana ba da haƙuri ga wani a wai karibu da sauransu al'umma ma. To kaga abun akwai lauje cikin naɗi. Inda hankalin mutane zai dawo a kai, kaga maganan kuɗi da ake cewa babu tabbas ko babu, to wataƙila wannan abun zai nuna cewa akwai lauje cikin naɗi, akwai wani maganan kuɗi da ake tana iya yiwuwa haka saboda wannan dalilan na ainihin abin da ya fito ba. Aki idan har mutane suna so su samu gaskiya ko su bi gaskiya inda take, wannan kaɗai ya isa ishara.
Na'am. Networking dan wannan yana bai break, yana bai break, ya sake kira. Kuna sauraron mun Kibla FM. Next caller. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Sheikh Fuad, ina maka fata alkhairi, Injiniya Ibrahim daga Bauchi.
Thank you. Muna godiya dan wayi maganan Kibla FM.
To Sheikh Fuad, ina maka fatan alkhairi, and then gaskiya jin wannan audio na shi wannan lauya har ga Allah ya fara canja tunanin mutane da yawa a game da abin da yake faruwa. Idan kai dubi da shi wannan lauya yana tare da Sheikh Abdul Jabbar fiye da shekara 4 zuwa 5.
Amma a ce yana daga cikin sauran mutane biyar ɗin da za su janye daga wannan ba, domin yana kusan ɗalibi ne ga Sheikh Abdul Jabbar. Amma ba wani abu mamaki ba ne, domin kuɗi da son duniya kan iya sa mutum ya abubuwa da yawa. Amma dai yanzu ba za a iya fitowa directly a ce ya karɓi kuɗi ba, domin babu wani shaida da zai nuna wannan abun na cewa ya karɓi kuɗi. Sai dai mu masoya Abdul Jabbar da kuma masu son gaskiya su ci da kuma Jabbar ya tsaya ya nutsu da kyau, domin yanzu shari'an da a yi shi idan ba wasu lauyoyin ne ya ɗauka ba, ni inda a shawari na nema Sheikh Abdul Jabbar wannan ya bar maganar lauyoyi, ya tsaya abin nan na littattafai ne. Yanzu ne littattafai 500 da ya ɗiba ya tafi da su shari'a commission a ma'aikatan ilimi na jihar Kano, yanzu ne za su yi aiki. Domin mene? Idan alkali ya zo ya tambaye shi buɗe nuna a inda ka ga wannan magana ɗin, to kaga yanzu babu wani maganan a ce an ba shi minti 10 10, babu maganan minti 10. Idan za a shekara ne ana buɗe littattafai ana nunawa, kaga mu kuma za mu ci gaba da ƙaruwa. Domin menene? Mu ma daɗe ba mu ji karatun Sheikh Abdul Jabbar ba. Saboda haka Sheikh Abdul Jabbar ya fita sha'anin maganar lauyoyi, ya tsaya kawai ya fito da wannan gaskiya da yake faɗa. Insha Allah Allah yana tare da shi. Na gode, Sheikh Fuad.
Thank you. Mun gode maka. Wani snack or here and there. Mun gode maka dan wa da contribution. Shi kuma mun ji nashi. Wanda kuke sauraron mu. Hey, maganan nan kowa da fahimtar shi ya kamata agree to disagree. Another caller. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam. Ba lokaci, ya sunanka?
Sunana Hassan Umar. Sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano.
To dan wa Fata alkhairi, yi maganan Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Nigeria. To alhamdulillah Mustapha Adu, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. A gurguje, yanda wannan waƙe aka ke tafiya, Allah subhanahu wa ta'ala yana ta tona wa munafukai asiri tun daga nan duniya kafin ranar gobe kiyama. Kunyar lahira ta fi wannan. Mustapha Adu, a gurguje saboda ba lokaci. Wannan al'amarin da yake faruwa jiya, an yi kayi hira da Barista Rabiu, yana maganar wani iso ne tsakaninsu da Malam Abdul Jabbari, ba za su fito su bayyana wa duniya ba. Mustapha Adu, jiya da daddare na turo ma wata hira da aka yi da shi da 'yan jaridu na nan Kano. Kai tsaye ɗan jarida yana tambayarsa, yana cewa to Malam Abdul Jabbar yana zargin ku da kuna ba da sirrinsa, sai kai tsaye sai ce wa Malam Abdul Jabbar wai ai ƙarya yake. To tun daga nan Mustapha Adu, da na ji wannan hirar tashi, na san cewa akwai wani abu a ƙasa, akwai hadafin da suke so cimma na game da Malam Abdul Jabbar. Sakamakon addu'a da ƴan uwa suke, ballin su ya tashi, asirin su ya tonu. Mustapha Adu, duk duniya kowa ya sani, da maƙiyin Malam Abdul Jabbar da masoyinsa ya san Karibu Nasir Kabara maƙiyin Malam Abdul Jabbar ne. Idan za a sa masa Malam Abdul Jabbar inda ba kowa, zai iya sa wuƙa ya yanka shi. Mustapha Adu, wannan maganar ana maganar magana ce ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai aka ji a cewa wai yana ba Karibu haƙuri ta wasu abubuwa da ya faru tsakaninsa da Malam Abdul Jabbar. Ina maganar annabi? Damun maganar annabi ta Karibu ce shi kaɗai, ba ta musulmin duniya ba ce. Mustapha Adu, ana jina? To, Mustapha Adu, maganar nan da ake ba ta Karibu ba ce, ta musulmin duniya ce. Amma sai shi lauya da yake akwai wani personal attacking a tsakaninsu, sai ya fito yana gaya ma wani, yake ba wani saƙo cewa ka je ka gaya ma Karibu cewa shi ko da ya san ma ko bai yi laifi ba, ko ya san Karibu ma bai yi laifi a wajensa ba, shi ya san ya yi masa laifi. To wannan wani irin laifi ne ya yi wa Karibu da har zai tura saƙo a je a bashi?
A nemi yafiyarsa. Mustapha Ado, kar ka manta na gaya ma cewa wannan waƙi'ar, na rantse da tsarkin mulkin Allah, babu wanda yake ƙarƙashinta face Karibu Nasir Kabara, shine a ƙarƙashinta duk wannan rashin mutuncin da ake wa Malam Abdul Jabbar.
Oh, wani ya knocking off the line, wani ya knocking off the dan wannan kana magana ba ka kawo evidence ba, ba ka hujja ba. Ya kamata ka sako wani hujja cikin ko ɗaya ne, ka gani, ka sake kira. Salam, ya suna, daga nake kira?
Mr. Fuad Umar, sunana Yusuf Ibrahim da aka fi da Yusuf Kwasa, kuma ina kiran ka daga Abuja, amma da asalin Kebbi State ne, Maiyama Local Government da Karaye.
To, dan wa, duniya na sauraron kan Cable FM, me za ka gaya muna?
To, gaskiya ina maka fatan alkhairi, duk da baka son dogon bayani dai, amma muna da bayanai masu tsayi akan wannan matsalolin gaskiya.
To, yi magana.
Amma kasancewar mutane suna da haƙƙi za su faɗa lokacin bakin su, abinda zan faɗa a wannan matsalar bisa tsakani har ga Allah. Mu dai masoyan bawan Allah, ma'ana Malam Abdul Jabbar, sai dai mu yi addu'a. Duk al'amarin da aka ce gwamnati, musamman irin ta Kano wadda take da ɗaurin gindi na shugaban ƙasa, a ce ba ta son wani mutum, to da wuya ne bawan Allah nan ya samu nasara, sai dai al'amarin Allah ya kasance. Wayannan lauyoyi, bisa ga tsakanin ga Allah, Barista Rabiu ko da ya zo ya ce baya da hannu akan karɓar wasu abubuwa dangane da gwamnati, domin ba za mu taɓa imani da wannan ba. Idan Mustapha Umar, kana jina?
Muna ji.
Ka yi tunani, misali kai kana da nazari ƙwarai da gaske, saboda muna jin yadda kake gabatar da al'amura. Yaya za a yi akan cewa ku je ku ba wanda kuke client ɗin ku ba shi shawarar ya yarda cewa baya da hankali saboda ya samu wani rangwame a gurin gwamnati? Me ma'anar rashin hankali a gurin ɗan adam, Mustapha Umar? Dole ne wannan bawan Allah ba zai yarda da wannan ba. Kuma ita wannan shawara dole a yi tunanin ta fito ne daga ɓangaren gwamnati ko kuma daga ɓangaren su wasu maƙiyan Malam Abdul Jabbar. Ko da za su ce su lauyoyin su ce ba a ba su kuɗi ba, amma wannan al'amarin da suka yi ya tabbatar mutane cewa su wannan lauyoyin ko da da farko sun zo su kare Malam Jabbar tsakanin ga Allah, amma daga baya an samu wani canjin ra'ayi, ko dan dukiya ko dan wani alƙawalin wani matsayi. Amma a hakikanin gaskiya akwai matsala ta yaudara cikin wani al'amari ɗin. Gaskiya, malam.
Mun gode, mun gode maka dan wa da contribution. Wa akwai fishiness, abin yayi so fishy. Eh, fishiness ya yawa cikin shanin nan. Ya bari su ba su yadda da wani maganan da, excuse me, bari sha ruwa. Ba su yarda da wani maganan da shi Barrister Rabiu dai zai yi ba, wai abin it's so fishy. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustapha, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah. Wane ne?
Alhaji Sani ne daga Makka.
Alhaji, ga Ka'aba kusa fawo, ayi adalci, a faɗi gaskiya domin Allah. Ga Ka'aba kusa fawo, Alhaji. To, muna jin ka, bismillah Alhaji.
Ai ka san kamar ka san ni ne zan shigo, na ji ka ce bari ka sha ruwa, na ce to gwara ka sha ruwa.
Ya salam. To, muna ji Alhaji, ayi magana.
To gaskiya wannan abu da ya faru na yau na wannan audio, tunda dai ba mu sani ba cewa audio nasa ne ko ba nasa ba ne, bai fito ya ce nasa ba ne. To za a yi magana ne akan hasashe. Mu kaddara cewa wannan audio nasa ne, mu ɗauka a nasa ne. To akwai wani abu da yake shirin faruwa kenan, akwai wani abu da yake shirin fashewa a nan kusa. Wannan audio fa da Hausa aka yi shi. Kuma al'ummar Hausawa mu muke sauraron wannan gidan rediyon, muke ji me aka ce. Abin da wannan lauya yake faɗa ya nuna cewa ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da Malam Karibullahi. Abin da lauyan nan yake faɗa ya nuna cewa kwata-kwata ba su taɓa yin wani alaƙa tsakanin Karibullahi da shi ba. Amma dai ya nuna cewa shi ya yi laifin nan, yana so a isar masa da maganar zuwa gun Karibullahi don Allah ya yafe masa. Baya ga kuma ajiya ya ce ya bar aiki da wani wanda yake na opposite ɗinsa. To kaga wani abu ne yake shirin fashewa wanda duk mai neman gaskiya zai samu wannan hanyar samun
Gaskiya ni aka na fahimce, ni ma haka na fahimci abin. Akwai wani magana ne.
Sai dai in mutum dama ba gaskiyar yake so ba, ka san akwai wanda ake ta addu'a tun farkon wani al'amari ana Allah ya bayyana mana gaskiya mu bita. To akwai wanda su suna faɗa ne A zuciyarsu ba wai gaskiya suke so ba, a'a, suna ɗaukar ɓangaren da suke ne. To wallahi in dai har lauyan nan ya yadda, kuma in ta kasance muryarsa ce ya fito ya yi bayanin wannan abubuwa, to akwai wani abu da yake shirin fashewa wanda kowa zai gane gidansu. Yawwa, mutum ya ce a yafe masa. Lauyoyi ba wanda ya fi su sanin doka. Shi kansa wannan lauyan mune masa zaton alheri, akwai zaton rahama a tare da shi, tunda har ya san cewa in ya aikata ba daidai ba a aikinsa, ya nemi wata hanya a isar mishi da maganar gurin wanda ya aikata wa laifin nan ya yafe masa.
Alhaji, inda ni da kai za mu buga kenan. Kaga maganan ka haka nan ne, gaskiya ne. Don musulmi ka yi madawanka laifin, ka san ka yi laifin, ka gan kai ba ka gyara ba, in ka neme ya yafe maka alkhairi ne, haka ake so. Amma na shi wannan bawan Allah Alhaji, ka gan ya gama ya yanke alaka na aiki tsakanin shi da wani ɓangare, she aka waye gari kuma ga kanan nan ɓangaren ga kana son ka gyara tsakanin wurin. Shin kaga mutane na sun su yi tambaya kamar da na shimfida wannan tambayan, inda tsakanin kai da shi bai bata ba, ba ku samu sabanin ra'ayi wurin aikin da kuke mishi na ku je ku kare mishi hakkin shi ba, inda ba ku samu wannan matsala ba, da za ka je ka nemi gafaran nan ko da ba za ka yi ba? Ka fahimce ni?
To ai shi na fahimce ka, shine ka ji na ce maka akwai abin da yake shirin fashewa wanda mutane za su gane abubuwan da suke faruwa. Tunda ka ji mutum ya ce ya bar aiki da wannan ɓangaren, amma ya ƙi faɗar dalili, kuma ya tafi ɗaya ɓangaren ya ce a yafe masa. Mustapha Adam, me wannan saƙon yake nunawa? Ma'ana fa an so a yi wani abu kenan a ƙarƙashin ƙasa.
Yana ba da wannan impression kamar an yi wani abin da yake bai dace ba, yanzu shi kuma ya fita cikin wannan abin. Haka yake ba da fahimtar da na samu cikin maganar shi kenan.
A Hausance haka ne za a fahimta, sai dai kawai mutum in ya dabarbara kansa ya shigo ya ta maganganu, amma abin da saƙon yake nunawa, ya yi wa can ɓangaren laifi ko an so a yi wani abu ta ƙarƙashin ƙasa wanda bai dace ba da shi, kuma
Haka nan ne.
ya samu Allah ya fito da shi, yake so a gafarta masa.
Haka dai na fahimce.
Yanzu abin da muke nema, Allah ya bayyana abubuwan da yake a ƙarƙashin ƙasan nan.
Alhaji, kana da kai Alhaji ga kama kusa, kana so a fasa kwai ka ji komi da komi ko?
Eh, to ai shi ne zai sa wasu mutane kansu ya waye su gane cewa akwai wani abu da fa ake shirin yi na a tarwatsa addinin nan namu.
Ko to Allah sa inda gaskiya ya fito cikin wannan kwai, to a fasa kwai mu gani. A fasa mu ga kwai.
Shi kuma Shi kuma malam Karibul Lahi an roƙe shi wannan an masa laifi.
Na'am.
Malam Karibul Lahi shugaban Kadiriya Ahlus Sunna, to muna roƙonsa dan Allah ya yafe wa wannan lauya. Ko da yake bai bayyana laifin ba, to ya yafe masa. Yawwa, domin wannan al'ada annabi ce, in an nemi yafiya yana yafewa.
To Alhaji, kai yanzu ka zo kana kai shugaban Kadiriya Ahlus Sunna, me kake son ka nufi? Kana nufin cewa kaman wancan ɓangaren su ba Ahlus Sunna ba ne?
A'a. Ai na gaya maka ne nake.
Eh. Alhaji fa.
Ya kake so ka ce?
Alhaji fa. To, mu dai mun ji maganar ka. Wani zai kira yanzu ne sai ya zo ya taba ka. In ya taba ka ne ka sake kira, muna jira. Eh, dole za a samu masu taba ka. Eh?
Magana adalci ce na yi, kuma magana nan da Hausa aka yi.
Sai na ce maka in dai ka yi adalci, in dai ka yi ne mun gani ai ayan kira. In suka kira shi a ga yadda za ka yi. Ba wani fargaba ciki yayi.
Abin da yasa nace ma haka, Mustapha Art.
Na'am.
Shi Sheikh Karibu Layi yana halifancin mahaifinsa Sheikh Nasiru Kabara, kuma Sheikh Nasiru Kabara kowa ya sani shine shugaban Kadiriya na Afirka a ƙarƙashin Ahlus Sunna. Dan me bazan ce wa Karibu Layi shugaban Kadiriya na Ahlus Sunna ba?
A ni ba a ni ma na yarda, ni ma na yarda haka nan. Amma ina ce cikin ɓangarorin da kake faɗi ba ka sa musu wannan sunan ba, ce na ce ka nuna bambanci wuri ayi. Ka nuna bambanci.
Eh, to ai zance ne bai zo a kansu ba in yi magana a kansu.
Da suke da wani zai kira yanzu da mu gode maka Alhaji Sani daga Makka, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu ɗauko wani call yanzu nan. Salam, ya suna daga nake kira? Oh no. Salamu alaikum. To wannan kira mun ji shiru, mun drop wannan kira na right away domin ba lokaci mu doki Other calls. Kai da ka kira aka doki kiranka, go ahead, ka yi magana. Ka yi magana, in ba haka ba za ka samu difficult time ka sake kira kuma kiran ya shigo. Za mu back to the phone line. Salamu alaikum, ya suna da? Na'am, salam, ya sunanka?
Hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello, kana lafiya?
Lafiya kalau, ya sunanka, daga na ke kira?
Salamu alaikum.
Na'am, muna ji. Yi magana. Oh no. Dan wannan yana da matsalar network. Mu doko wani right away. Salam, ya suna, daga na ke kira? Na'am. To wannan kuma ba hankalin shi nan. Za mu duk wani kira daban. A J Street. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad, barka da aiki.
Barka ka dai, wa ke kira, daga na ke kira?
Kana magana da Bashir Ahmad Alkadiri Aljabbari.
To ka zo ka taba Alhaji Sani ne ko? Domin ya zo ya sassake wasu maganganu, na ce masu kira sun kira. Ka zo ka taba shi ne koya?
A'a, ni na zo yi magana ne akan abin da na fahimta da kamar audio da ka saki ɗazu na Barista Rabiu.
To yi magana mu ji, muna jinka. What do you have to say?
So ni na fahimci abubuwa, gaskiyar magana, alal hakika rayuwar yanzu ta zama mai wahala, abin tsoro matuƙa gaya. Ta yanda nake ganin kamar ni kaina Barista Rabiu na amince da shi, na yarda da shi 100%. In zai yi magana sai in ji lallai da gaske yake yi. To amma kamar yadda na ji ɗazu, sai na fahimci lallai akwai yiwuwar yau da gobe ko kuma a ce almalu, ma'ana kuɗi, sun yi aiki. Ta yanda wanda nake ganin shi masoyi yau ya juye ya zama wani abu daban. To kira zan yi ga 'yan uwa, lallai duk wanda zai yi tafiya, musamman irin wannan tafiya ta Allah, dole ya kasance ya tsaya da digadigansa, ya zama ya yi imani kamar yadda yake tunanin zai haɗu da Ubangiji, ya haƙƙaƙe cewar wannan abin da yake idan ya yi shi kamar saɓon Allah ne. Domin duk wanda ya amince da kai ya zama ka zo ka yi masa yankan baya, zai zama nau'i ne na saɓon Ubangiji, domin Ubangiji ya hana yankan baya. Saboda haka muna yi wa malam fatan alkhairi da fatan cin nasara a rayuwa da kuma cin nasara a wannan shari'a da ake yi, ko da lauya ko ba lauya, insha Allah malam zai yi nasara.
To mun gode maka dan uwa da kira. Thank you. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wanda yake ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, shirye-shirye mun nan. To hawo kan website mu shine www.kiblafm.com, za ku samu wannan shirye-shiryen nan kala-kala ku saurara. Ga wani kira. Salam, ya suna, daga nake kira?
Ana kiranka daga Kaduna Sani.
Ta baka amsa sallama ba fa dan wa. Ah.
Assalamu alaikum Malam Fuadu, radiyallahu anka.
Amin, amin. Yanzu na tabbatar ka shigo da wani abu da na son ce ka kira kaya ne. Bismillah dan wa, muna jin ka. Na'am.
Yawa, zan yi magana akan maganan Alhaji.
To, na san wani ya kira yi magana kan magana Alhaji. Alhaji daga Makka, gyara kunnuwanka da kyau ka ji magana. Bismillah, yana jin ka.
Ka saurari maganan da za a faɗa.
Oh, networking dan wanga kuma fawo. Ku duba, Alhaji ya soma jan wasu ayoyi daga Makka kenan. Dan wan ya ce zai zo ya taba shi, shikenan dan wan ya samu matsalar network. Ya samu matsalar network. Ayoyi yake ja. To, ni kuma zan karanta ma dan wannan aya, she kiran ya shigo, mu ji abin da zai zo faɗi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuad.
Kai ka sake kira, to kagan aya kenan bisa kan aya. Bismillah, yi magana.
Yawa. Yauwa, Alhaji yana maganan kamar lauya akwai wani abun da makarkashiyan da aka yi da lauya da Abdul Jabbar ana sa kamar akan haka ne lauyan yake neman. Hello?
Na'am, wai ba Alhaji ya faɗi ba, fahimtan Alhaji cewa lawyer na yana nuna cewa kaman, oh, calling ya drop. Calling ya drop.
Ta wannan ɓangaren maganan Alhaji nan, ni kuma haka na ga maganan nau. Domin shi lawyer ne ba da aka fahimci haka nan kamar sun yi wani abu ne. To wannan abin da suka yi nan ya sa ya zo yana ba shi Sheikh Karibullah haƙuri. Nisa ba Alhaji Sani ya faɗi wannan ba, lawyer nan ne ya ba da wannan impression. Ni kuma da na ji maganan lawyer nan, haka ya bar ni ma na fahimce kamar akwai wani abu ne. In ba haka ba, ta kaka za ka tashi kawai ka zo ka ce kana ba shi haƙuri, ka san ka yi mishi wasu abubuwa wanda yake kai ka san ka yi cikin shanin wato Sheikh Abdul Jabbar, saboda shi kana ba shi haƙuri kaza kaza kaza. Dole ne ka ba mutane wannan impression, wannan dole ne. Shi yasa wannan impression ni kuma ya bani wannan impression nan. Shi yasa ba Alhaji kawai ne samu wannan fahimta ba. Shi wannan maganar lawyer nan, in ka ji da kyau, abin da yake son ka fahimce kenan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai. Ya sunanka, daga nake kira?
Ya kana magana da Idris Ahmad, nan karamar hukumar Tofa, Kano, Najeriya.
To bismillah, duniya na sauraron kan Kibla FM.
Eh, gaskiya Malam Fuad, barka da warhaka kuma barka da aiki. Kana ƙoƙari, Allah ya saka ka. Lallai wannan abu da yake faruwa na wannan lauya abu ne wanda yake ba mai daɗi ba wallahi. A matsayinsa na wanda yake yana ba da kariya ga wannan bawan Allah, kuma dan an samu saɓani bai kamata ya fito ya gaggawar faɗar wasu abubuwa ba da suke marasa daɗi. Kuma wannan shi ne ba damar cewar duk zargin da ake masa mutane za su fahimci cewa lallai gaskiya ne. Domin wai Bahaushe na cewa an ba ƙira mai kawo wuta. Kaga kenan da babu wani alama na rashin gaskiya, kawai dan mutum ko dakatar da su yayi ya ce yau ba za su zo su yi wannan kesin ɗin ba, kaga kenan ba su da damar da za su zo su ɗau zafi, tunda abu ne mai dama na ku zo ku kula da rayuwata ko ku kula da kesin ɗina. To kuma yanzu ga shi shi ya ga dama ya janye, haka bai kamata ba ya fito yana faɗar waɗannan maganganu in dama ba dai akwai wata a ƙasa ba.
Mun gode maka.
Don haka ni yawwa, don haka Allah ya saka. Shawara da zan bayar shine da Allah yan uwa Ashabul Kahfi su ƙara haƙuri, domin dama rayuwa haka ta gada. Babu wanda zai fito ya aikin gaskiya sai ya haɗu da ƙalubale iri daban-daban, kamar yadda shi kansa mai gidan mu sai na Rasulullah sallama hakan ta faru da shi. Duk wanda ya karanta tarihi zai ga cewa haka ta faru da shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Kuma an yi ƙoƙari a ga cewar an kawar da musulunci, Allah ne zai kai kuma har kawo lokacin da mu yanzu za mu shiga. Kuma duk wani mai gaskiya kai ya sa ran cewar dama ba zai haɗu da irin waɗannan al'amura ba. Domin kai ma Malam Fuad Umar, waɗannan al'amura sun faru da kai akan idon mu, kuma gashi yanzu in mun karanta ma wasu ce ma Bayahude, wasu ce ga kinan dai abubuwa iri daban-daban.
Hindu.
Wanda kuma adalcinka ne ya kawo haka. Shi yasa suke gaya ma waɗannan maganganu. Da haka Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma mun ji daɗi da Allah ya sa kake tare da mu ka fahimci gaskiya. Kuma Allah Ubangiji ya ɗorar da kai akan wannan aiki. Shi kuma Malam Abdul Jabbar, Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi daga wannan yanayi da yake ciki. Dan ni dai a yaƙini na wannan an bar wani abu na daban kuma an koma wani abu na daban, domin da ana magana akan zagin Annabi, to kuma yanzu an koma wani magana tone-tonen asiri ma. Dan haka wanda kuma ya sha
Kace ina tare da ni na tare da gaskiya ne, ni da gaskiya nake tare yau. Sai yasa abin da yake ya kamata a warware, in ba warware ba na samu shakku na masa kawo mini evidence. Shi yasa dan mun gode maka da kira.
Gaskiya ne.
Eh, mun gode ƙwarai da kira. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Gaskiya ɗaya ne, ɗaya ne. Maganan da Alhaji Sani yayi, impression da shi Barrister Rabiu ya bayar kenan. Ya ba da wannan impression kaman ya yi wasu abubuwan da yake lokacin da yake wancan ɓangaren nan, saboda wannan abubuwan da ya yi yake neman gafara a wurin Sheikh wato Karibullah. To wannan inda haka nan ne, then dole ne mutum ka soma speculate shi me aka yi. Ya ba da wannan impression. In ba wani abin da aka yi, to then ya sunan shi, Barrister Rabiu yana play games kenan, yana play games, psychological game ne na ya ba wani ɓangare tsoro or something. In ba haka ba, wannan maganan nan Yanda mutum zaka fahimce kenan, yanda yake son a fahimce maganan kenan, kuma haka ni na gan na samu impression cikin maganan shi. Shin akwai wani abu? We don't know. I don't know. Amma I doubt it. Dole na doubt domin nothing is in front of you. Ba wani abu gabanka. Amma in dai haka nan ne ya yi magana nan, dole mutum ka samu wannan fahimta. Gashi nan yasa wannan ɓangare na ma wani ga kaman wato sai dai kalan ne zai magana ga sauran magana Alhaji Sani, wannan kayan shi ne. Amma irin wannan impression da ni kuma na gan shi cikin maganan shi lawyer nan, na gan kama abin da yake so ya fahimtar da mutane kenan. Da wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Mustapha, kana waya da Mustapha Usman da Magashiya, Yobe State.
To, fata alheri, go ahead, live on Cable FM.
Ina maka fatan alkhairi da yan uwa, kowa da kowa fatan alkhairi.
Thank you.
To Mustapha, mu wannan al'amari da ya faru abu ne wanda daman ake karanta mana manya-manyan magabata ya faru da su, ya faru da su, kuma sai ga abin mu ma ya zo mana a bayyana, mun gan shi ga nan ya faru. Wanda duk wanda ya riƙe gaskiya, to daman makirci ne, za a jefe shi da sharri ta can, a jefe shi da sharri ta can, a jefe shi da sharri ta can, daman abin ya gaji haka. Don haka mu Mustapha ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah kuma mu yi addu'a kan cewa wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mustapha, duk wanda ya zo da sharri muna roƙon Allah Ubangiji ya mayar mai sharrinsa, duk wanda ya zo da alkhairi ko muna roƙon Allah, Allah bayyana mana alkhairinsa. Don haka wannan duk abin da za su yi, mun riga mun san Allah Ubangiji yana bayan mai gaskiya.
Da mun gode maka ƙwarai.
Kuma wannan al'amari, masha Allah, madalla.
Thank you. Mun doki final wato three calls. Kira guda uku kuma za mu ɗauka. A sannan mu kulle phone lines ɗin da. Mun doki three more calls. Ko potentially with one bonus call. Salam, ya suna, daga nake kira? To, mun doki kira mun ji shiru. Mu doko wani daban kuma right away. Muna so aka doki kiran nan mutum kai magana. Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi, Mustapha Adu.
Na'am, dan wa ke kira?
Yawwa, Hassan Umar ne na dawo.
To, yi magana, muna jinka.
A yawwa, to alhamdulillah, zan yi ɗan tsokaci ne akan shi Alhaji Sani daga Saudiya da ya kira. A Mustapha Adu, duk wanda ya san waye Malam Abdul Jabbari, ka zauna da shi tsawon shekara 20, wallahi tallahi Malam Mustapha Adu, Malam Abdul Jabbari ba za ka taɓa kawo masa munafuncin wani ba, ko gulmar wani, ko tsegumin wani akan yadda za a yi a discussing ɗin rayuwarsa. Malam Abdul Jabbar kana fara yi masa maganar wani zai ce dakata, za a kama wata maganar. Na san tsawon shekarun Barista Rabiu tare da Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar ba zai taɓa ce masa ya kawo masa maganar wani ko kuma har su zauna yadda za a yi ƙulle-ƙulle a kare da wani. Wannan dai wani abu ne can a ƙasa shi wancan Alhaji Sani ya fahimta a matsayinsa na ɗan salafiya wahabiya, wannan gaba ce tsakaninsu da Malam Abdul Jabbar, sai ya fito ya faɗi abin da yake ransa. Malam Abdul Jabbar kowa ya san ɗan Malam Nasiru Kabara ne, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wani bai isa ya canza shi daga ɗan Malam Nasiru Kabara ba. Kuma a ɓangaren sa yadda yake jagoranta addini da mabiyansa da magoya bayansa, wani bai isa ya canza ba. Malam Mustapha Adu, ana maganar annabi ce fa, maganar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ake cewa Malam Abdul Jabbar ana zargin sa ya zagi manzon Allah, kuma kawai sai aka wayi gari aka ce wai ana neman yafiyar wani sakamakon wai wasu abubuwa da suka faru ko a kan aiki ko a furci ko a aikace. Kaga wannan yana nuna kenan maganar annabi ta tashi, yanzu kuma an shigo da wani abun da za a wawaitar da hankalin mutane jahilai awamu, shikenan a samu kwakwalwarsa an tashi daga zagin annabi kuma an koma wani abu na daban. Ya ilahil alamina, wannan wani irin musulunci muke, Mustapha Adu?
To, knocked off dan wannan, ka sake kira domin muna da three more calls. Sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Kana magana da Salamu alaikum. Kana magana da Labran Abdulmutallib daga Kano, Najeriya.
To, yi magana dan wan Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Dr. Fuad, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan abu duk da yake faruwa, Dr. Fuad, ina tunanin ta ƙasa na turo maka da wani video clip a ɗan uwan kuma shi Barista Rabi'u ne, kuma tare da shi suka yi wannan legal team ɗin nan. Maganganun da yake yi yana nuna cewar shi har yanzu ya tabbatar da cewar malam ana zaluntarsa kuma malam yana kan gaskiya. Wanda aka sun maganganun da suka biyo baya da Barista Rabi'u yake yi, wanda ka iya nuna cewar ta ƙasa tsakaninsa da Malam Sarki kamar an yi wani abu na almundahana ko na cutarwa ga wani, wanda kuma a ɗaya ɓangaren gashi ɗan uwansa barista, wanda duk abin ke tattauna tare suke yi, shi kuma yana tabbatarwa da duniya ana zaluntar malam kuma an zalunce shi. Sannan wannan dole mu tuhume shi, shi Barista Rabiu, da in har da gaske yake wannan magana da yake agreement da na tsakaninsa da malam, to ya fito ya gaya wa duniya, domin duniya suna son su ji wannan bayanin nashi. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Ubangiji ya taimaki gaskiya da dukkan masu ita.
Thank you, thank you so much. Wow, ya kamata in snack in samu wannan wato wangan. Alhaji Sani, ka ji magana ko kana ji magana? Wai kai kungiyanci ne kake yi yo, ke sa wani magana na nan kana ajiye shi agu-agu. Ka da ji magana. Yanzu mun doki mun kusa kulle phone lines ɗin nan. Bisa ba wai daga baya za a soma wani ya kira ce wuya in muka kulle phone lines nan shikenan an kulle kenan. Bisa wanda aka doki kiranka ka yi magana da sauri. Salam, ya suna, daga nake kira? Na'am. To, wannan kira ya yi shiru. Ya suna, daga nake kira? Ba lokaci. Na'am.
Alaikum.
Wa alaikum salam, yi magana, ya sunanka, daga na kake kira?
Sharif ne daga Libya.
Daga Libya, to yi magana. Bismillah on Kibla FM.
Muna lafiya ko Mustapha?
Alhamdulillah.
Na ce yawan gaba gaskiya da faru da Shaka Abdul Jabbar. Ni da a ce zai ji magana ta. Wannan hanyar ta shi dama ita hanya haka take. Ainihin hanya haka ne take. Tun daga annabi har zuwa ga 'ya'yan gidan shi. Duk wanda ya bi wannan hanya wa gayyayi ta ma jin daɗin duniya ba shi ba jin daɗin duniya. Duk daraja Abdul Jabbar bai kai darajar su Nafsu Zakiya ba, su Imam Husaini da Hassan da Husaini. Amma kaga saura aka musu yankan rago, saura kuma aka kakkashe su, kuma musulmin nan da su suka kakkashe su. Mayan nan waɗanda su ƙaribu ga biya su suka kashe jikokin annabi. Kenan Abdul Jabbar gayya taɓa tamma ko ya haito daga kurkuku yau, to gobe sai sun kulla mai wani shiri. Hanyar ce haka nan, hanyar ce haka nan, wanda bai iya biyar ta ya bari. Amma ita ainihin hanya haka nan na.
Mun gode maka, mun gode. A dan wannan da yake lokacin mu ya kai, za mu doko wani two final calls ɗin nan. Salam, ya suna, daga naki kira?
Muhammad Kabir.
Oh, networking dan wan bai da kyau fa, yana ta bi break. Gashi za mu kulle phone lines, networking shi na break. Ya maza maza ya sake kira. Kafin mu kulle phone lines da ya kira, ga wani kira kuma nan. Za mu ɗauko wannan kiran nan. Shi kuma boom, wani ya knocking shi off. Suna kadawa ne da junansu kiran nan. Shi yasa wannan ka zo first come first serve, sai mu doke ka. Kuna da ji magana yanzu mu ji final wato two calls nan, sannan mu fahimci wasu key things nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Wa alaikum salam.
Isiyaka daga Maradi.
To, yi magana on Cable FM.
Isiyaka daga Maradi.
Muna jin ka. Malam Isa, Malam Isa, ka yi magana, mutan duniya na saurara, yi magana.
Yawwa. Yawwa. Ina magana ne kan shi wannan lauya, kana ji ko Mustapha Fuad?
Na, muna ji.
Lauyan nan Gaba ɗaya ma ba ku yi masa adalci ba. Ai ya kamata ya zamanto kun fahimci meye wannan kasa da ya yi. Wai wannan audio da ka saka.
Menene ra'ayinka? Kai ka ba da ra'ayinka, kowa bai samu irin fahimtanka. Kai menene ra'ayinka? Baka ka gama kowa ya fahimce kai abin da kaka fahimce.
Shine abun da yake ra'ayina. Saurara, abun da yake ra'ayina shine yawa. Abun da yake ra'ayina shine cewa wannan lauya ya yi magana ne akan tsakanin shi da wani ne suka yi zance. Kenan zancen sai ya fita.
Danwa sako ne ya ba wani ya ba shi malamin, kaka zo ka sake maganan.
Sako ne ya ba wani, shi kuma wannan ya fitar.
To amma kai
kaka ai ya rufe sirri da ke tsakanin shi da Abdul Jabbar.
Eh, a'a, amma sako ya bayar, kaka ce shi da wani ne ke magana. Na'am, danwa.
Wannan shi yawa, wannan shi dai ne ra'ayina. Zancen yana dawowa, bana ji.
Oh, dan wannan kana ji mana. Salamu alaikum. Dawa, eh, to mun dai ji ka dan bakin sa. Ga wani kira kuma. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Ba lokaci fa. Salamu alaikum. To wannan kira ba hankalin shi kan kiran, ba mu so irin wannan. Muna so mutum in ka kira ka yi professional, ka mai da hankalinka, ka yi magana, ka amsa sallama, shine abin, domin za mu kulle phone lines kenan. Dan wanda ya kira wai ya kamata kowa ya samu irin fahimtar shi fa. Ni ba na wuri na lose confidence cikin magana shi. Bai yiwa kai da ka ba da ra'ayinka kawai shikenan, amma ka ce wai no fadar ce kai ra'ayinka, haka ake yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Barka, daga na ke kira, ya suna? Kai, dan wanga su biyu ke gafa o, bai samun good network. Eh, bai samun good network. Eh, yi ƙoƙari ya sake kira. Eh, domin za mu kulle phone lines nan kenan. Yasa networking ya yi busy, ya yi very engaging. Ya kamata in aka doke ka su ɗaya su biyu, in ba ka yi magana ba, then ba mu move on to another call, mu ignore wannan kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Na'am.
Malam Fuad, barka da yamma.
Barka ka dai.
Kana magana da Rabi'u Ribada Alkurnawi daga nan Kano, Najeriya.
To fata alheri Malam Rabi'u, duniya na saurara. Ai magana.
Malam Fuad, mu ne maka fatan alkhairi.
Na gode.
Ɗazu dan uwa ya ce ya yi bayani, ya ce kana tare da mu, na ce a Malam Fuad yana tare da gaskiya dai.
Haka nan ne magana.
Duk da dai muna sa rai insha Allah muna tare da gaskiya mu ma, albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma duk muna jin maganganu da suke faruwa, shi lauya.
Oh, no. Shi kuma dan wa samu matsalar network. Ga wani kira. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya suna, daga na ke kira?
Sunana Isa daga nan Kaduna State.
To, Malam Isa, yi magana, duniya na sauraron kan Kibla FM.
Malam Fuad, fatan alkhairi a gare ka, fatan kana lafiya, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Thank you.
Gaskiya wannan abin da yake faruwa da ni ɗalibin Malam Fuad.
Na'am.
Wannan abin da yake faruwa ni yaƙini yake ƙara mini wallahi. Dan inda ma bai faru ba sai in yi kokonto ma ba gaskiya malam yake faɗa ba, amma yanzu faruwa abu sai yake tabbata mini, yake ƙara tabbata mini gaskiyar malam na akan gaskiya yake, kuma akan gaskiya yake dora, saboda in tarihi duk wannan abubuwan an yi su da saboda maimaituwa suke ƙara yi yanzu. To haka ba abun mamaki ba ne ba dan duk wani abun ya faru da zai mamaki zai kawai dai yi dan san rai ko dan wani abu, amma magana ta gaskiya duk wanda ya ji wannan waya ya san cewa akwai wani abu a ƙasa. A ce jiya kun fito kun barranta da wanda kuke karewa, yau kuma ka zo kana ba wanda kowa duniya ta san magaucinsa ne, baya sanin zai ma iya kai. Ka zo kana cewa kana ba shi haƙuri, kana cewa Allah taimaka a isan mai da hakurin da kake ba shi, waye waye. Kaga wannan fi layi al'umma fa su suna sun kasa gane cewa mutane ilimi ya yawaita, kai ya waye, duk abin da ake mutane ba su kansu a waye ke, suna ganewa, sun san me yake faruwa. Mutane suna aiki da hankali, ba irin da ba ne da ake cewa wai Sabanin hankali ko wani waye waye. A'a, yanzu shari'a da hankali a haɗe suke. In ka yi abu na hankali za a gane na hankali ne, in ka yi na hauka za a gane na hauka ne. In kai daidai mutane akwai hanyar za su gane ka yi daidai, in ka kuskure ma ana gane ka yi daidai. Saboda haka mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya zama tare da jagoran mu a duk inda yake. Allah ya fito mana da shi lafiya, Allah ya ƙara kare mana shi, kai ma kuma Allah ya saka maka da alkhairi wannan dafa gaskiya da kake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode maka dan uwa, Allah saka da alkhairi. Shi kuma daga Kaduna ya kira ya ba da nashi kuma wato submission. Yanzu za mu zo mu kulle phone lines na bonus calls 30 seconds. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum. Malam Fuad, Rabi Ribad Alkurnawi ne ya dawo.
Daga Kano ba, yi magana.
Daga Kano, Najeriya.
To, muna jin ka dan
To Malam Fuad, a taƙaice dai wannan abin da yake faruwa duk mun ji shi. Kuma ala ayi halin mu abin da za mu ce, muna yi wa Allah godiya da ya ban mu akan wannan turba. Sannan shi malam dan lauyoyi sun guje ko sun rabu da shi ko sun katse alaƙar su da shi, ba wani abin mamaki ba ne wannan. Kuma magana shi wancan lauyan da ya je yana gaya wa mai unguwa cewa wai ya haƙuri ya yafe shi wani abin da wani kaga kenan shi kanshi lauyan yanzu amince masa ma ya zama akwai matsala. Tunda nan gaba in kai yarda da shi, nan gaba zai ƙara zuwa wani gurin nan ma ya ce a yafe shi yayi abu, yayi abubuwa. Kuma a taƙaice dai Abu Malam Fuad, wannan abu idan ka duba jikan manzala Imamu Al Hassan, matarsa da ita haka da baki aka bata guba, aka bashi guba ya ci ya shahada. Dan haka duk abin da zai faru akan Malam Abdul Jabbar, wannan abu ai kamar koyi ne da wa'incan. Shi yanzu ya hau kan wannan kadamin, da haka kuma dole Allah zai jarrabe shi ko kuma zai jarrabe mu da abubuwa daban-daban. Kuma insha Allah za a same mu masu juriya daga dukkan jarrabawa da Allah ya mana. Muna fatan kai Allah ya ƙara maka lafiya da tsayawa akan gaskiya, shi kuma Allah ya bashi juriya da sabati akan wannan ibtila'i da Allah ya jarrabe shi da shi. Malam Fuad, Rabi'u Ribado daga Kano, Najeriya, Alkurnawi.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. A dan waye magana kuma a 30 seconds, wannan kira 30 seconds. Salam. Networking shi bai da kyau. Again, kun ji ko? Mun doke shi amma the networking shi is not good. Mun kulle phone lines na. Eh, mun kulle phone lines na domin a dan wannan mun ce 30 seconds ya kasa samu ya yi magana. To kuma wannan bonus calls da muna ba wa'anda yake kiransu ba ɗauka ba, su muke ba su wannan 30 seconds ɗin nan. Kuma da an doki kiran nan su ɗaya su biyu, in ka samu matsalar network sai ka masa wani wuri daban ka magance sannan ka kira. Amma ka stay the same spot kana ta kira, ɗayan ba mu mun zo mu ignore call na mu doki wani daban har sai ka magance shi, domin ba mu da wani choice. Yasa in ka kira, in aka doki kiran kan nan, boom, ka yi magana, ka yi magana. In ka samu matsalar network, kai kuma ka san kamar network ne, shi ka reposition somewhere else ka gyara shi sannan ka sake kira, domin bonus calls nan yana da critical. Amma ba mu iya mu extend abin nan too long without closing the phone lines. Sai ya kamata da an ce za a ba da wannan bonus calls nan, da ka kira, just go ahead ka yi magana. In aka ce kana da 30 seconds, in ba haka ba, domin biyu muka ce za mu doki, mun doki ɗaya, sauran bonus calls nan ɗaya, sauran ɗaya da ya kamata mu ɗauka, to shine muka doki wannan danwan kuma ya samu matsalar network, ya samu matsalar network. Wasu kuma sai an ce za a kulle line lokacin suke tashin kirawa. To wannan kuma in ba samu an doki kiranka ba, kai ne ba kai kanka adalci ba. Eh, domin all this while da kaya ka kira, maybe ka samu sa'a, amma sai ka jira lokacin da za a kulle phone lines, shi ka doki waya, boom boom boom, kana kira, boom, wa a doki. No, wannan Cable FM bai hold, bai hold. In aka ce an buɗe phone lines na lokacin ake kira, shine point nan. Yasa wanda ba doki kiran ka ba, maybe ka yi ƙoƙari a doki ne ba saman doki ba, apologies, ba duka za mu ɗauka ba. Amma wanda yake ka kira ta ƙarshen nan kana fata a doki kiran nan, then ka learn shi da hard way, kamar a'a, nan Cable FM in aka ce an buɗe phone line lokaci ake dukan kira, in aka kulle phone line nan kuma a lokacin kuma ake kullewa a zo a sallama da mutan duniya. Ga shi nan dai maganan Wannan open discussion mun ji maganganu. Bottom line, kofan Kibla FM yana na buɗe. Barrister Rabiu, wannan maganganun ga da tunanin al'umma, kaji yadda yake. Kuma kagan su kuma suna da dama su yi wannan tunani, domin jiya kana ɓangaren ga. Kuma akwai abin da ya kamata mu gane: shi Barrister Rabiu da sauran lauyoyin suna da right to withdraw from representation da suka contract da suka sign tsakanin su da Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Suna da wannan dama su ce wai sun bar aikin nau. Ya kamata jama'a fahimce, kar wani ka yi makanka karya ka samani kaman me yasa lawyer ya ce bai aiki da wani. Kuma suna da wannan daman, wannan suna da wannan dama su ce wai sun withdraw, ba su represent wani client kuma. Amma abubuwa yanda aka yi abin da maganganun da ke fitowa da abin da aka same shi kuma aka zo aka ce gashi yana faɗi ma wani na ban haƙuri da sauransu, duka yana raise wannan suspicion nan, kaman yanda wasu suka ce wai sha'anin kuɗi na ciki, wai sha'anin kuɗi na ciki, an karɓi wasu kudade, etc etc. Shi kuma wato ya ce wai an ce ya karɓi wani $36,000 ya sa aljihun shi, ya ce wai ba bai yi haka nan ba, wai ya ba wannan abin ba haka ne maganan ba. Duniya kowa ji shi lokacin da ya dismiss wannan maganan, ya ce ba gaskiya ba ne, wai ba yi haka ba, ba wani kuɗin da ya karɓi wani $36,000 cikin naira nan 15 million naira, naira kenan, over a little over kusan $37,000 kenan aka ce ya karɓi. Shi kuma ya ce wai nope, bai karɓi wani kuɗi ba, maganan nan ba gaskiya ba ne, wai ba gaskiya ba ne. Amma wanda suka ce ya karɓi kuma, su kuma suna insist kaman wai ya karɓi, suna insist wai ya karɓi. Shi kuma na cewa kaman no, ba wani kuɗin da ya karɓi, sai ba wani kuɗin da ya karɓi. Sai sa abin da ke cikin da in akwai wani clarification ne da yana welcome su zo su clarify wannan maganganun nan, su set record nan straight. Kuma waɗanda suka ba da nasu opinion kuma nasu ne suke own wannan opinion, ra'ayinsu kenan, nasu ne, su ma ra'ayinsu kenan, agree to disagree. Amma representation, su ce wai ba su representing Sheikh Dr. Abdul Jabbar kuma suna da wannan right su ce sun janye. Amma abin da aka yi, abin da ke fito wannan shi ne ke ba wannan speculation na ground, yana ba shi ground, ana samun mutane suna wasu tunane-tunane. Kuma wannan maganan cewa akwai wani abin da yake ya yi lokacin da yake ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar, yake cewa ya yi against Sheikh Karibullah, yana ba shi haƙuri don wannan abin nan shi da kanshi ya san ya yi, amma shi Sheikh Karibullah bai san ya yi ba, yana ba shi haƙuri na neman gafaran shi da sauransu. Menene wannan abin aka yi nan? Aka yi wannan tambaya don yana bar abin nan na sound kamar an yi wani makirci, wani abin da yake bai dace ba. Ta menene wannan abin nan? Duk wanda ya yi wannan tunani kuma me shi na da gaskiya, me shi na da gaskiya, duk wanda ya yi wannan tunanin nan, domin an shuka wani magana ne, aka bar maganan nan kuma for mutane su speculate.